ومن سيئات الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 23 ga watan Ramadan shekara ta 1400 ashirin da nawa? To yanzu kuma ya abun nawa ne giyar motar ta wanda take gudu kuma ko ta ga an kusa tafiya gida ne, ina jin addu'ar mutanen nan dai fa take nema ta hau kaina. To 22 ga watan Ramadan shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan uku shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na iyaye mata a garin Kumo Akko Local Government, Jihar Gombe, Najeriya. Garin Kumo gari mai albarka. Allah ya wa sauran garurukan mu ma gaba ɗaya albarka. To muna magana ne akan yancin da shari'ar musulunci ta bawa ya mace akan zaɓen mijin da za ta aura. Jiya mun yi magana akan kamar yadda namiji yake darjewa ya zaɓi mace mai kyau, kamar yadda dai su mazan suke faɗa, mace mai kyau, mai kaza mai kaza. Ita ma mace tana da dama ta zaɓi mai kyakkyawan halitta. Eh, ya halatta ta zaɓa. In ta yi zaɓi shari'a ba ta hana ta ba. Kamar yadda na karanta mu kuma ƙisar Rabab, ita kuma aka aura mata wani tsoho ko daga ƙarshe dai kun san yadda labarin ya ƙare. To Allah rufa asiri. To amma iyayena mata ku lura, kun san ku 'yan kwalliya ne, 'yan ado ne. Aka zo aka buɗe muku ƙofa cewa wacce za ta auri mace dole sai ta auri mai kyan halitta, mai kaza mai kaza, to za ku daɗe a ƙasa. Don mazan yanzu talauci ya tafiyar da kyan nasu, cefane da zuwa gona da zafin rana da yake dukan mutane a kasuwa da neman yau da gobe, sai ki ga ya canja wa namiji kama. Ɗan gata mai kyawun halitta sai ki ga ya fita daga hayyacinsa. Me ya faru? Yanayi na rayuwa. Amma dai me zaki mai da hankali a kai? Karki zama yar kyalkyale, yar kyale-kyale, ni sai mai kaza, ni sai mai kaza. Amma fa shawara ce nake baki, duk wanda Allah ya baki, in dai akwai addini, to ki fifita addini akan kowane kyau. Ki ɗauka ke kyakkyawa a wajen ki mai addini shine kyakkyawa. Ga kissar wata baiwar Allah. Kullum abin da ake so mace ta mai da hankali a kai, ta zaɓi mai addini wanda addinin nan zai rufe komai, ko gawayi ne shi saboda baƙi, amma yana da addini, yana son Allah, to mai kyau ne a wajenki. Ba komai in ma baƙi ne kika aure shi ke fara, ba haikoi ta haifan fararen yara ba, ba sun biyo uwarsu ba. Da yawa daga cikin yara ai uwarsu suke bi, shikenan. Kuma in an ce ba za a aure masu halitta da ba ta da abin nan kyau ba, to wa zai aure su? Akwai wani bawan Allah ana ce da shi Utbi. Utbi yana tafiya a cikin tituna na Basra, wani gari ne Basra a Iraki. Sai ya ga wata yarinya mai kyau, fa'idan ra'atun min ajmalin nisa. Kawai sai gashi ya ga wata yarinya kyakkyawa, tana cikin mafi kyawu a cikin mata.
Ta ga yana tana ta wasa da wani mutum, shi kuma ya fi kowa muni. Ita ta fi kowa kyau, shi kuma ya fi kowa muni. Duk lokacin da ta zo za ta yi masa magana, in ta kalle shi sai ta rinka murmushi tana dariya a fuskarsa. Shi ku gashi dai haka cunkus. Utbi ya ce sai na matso kusa da yarinyar nan, sai na mata magana, na ɗauka ko ubanta ne ko wani babbanta ne ko wani kaza ɗinta ne. Ya ce man yakunu hadha minki, me alaƙa ki da wannan mutumin? Ta ce huwa zauji, mijina ne. Ya ce sai na ce da ita kaifa tasbirina ala samajatihi wa qubhihi ma'a husniki wa jamaluki. Ya aka kika haƙuri da munin wannan mutumin? Gashi bai da fasalin gani, ke kuma ga ki kyakkyawar mace. Ya ce kai, inna hadha min al'ajab, wannan yana cin abun ban mamaki. Sai ta ce ya kai wannan bawan Allah, la'allahu ruziqa misli fa shakar. Ba mamaki yayi addu'a ne Allah ya azurta shi da mace iri na, yayi wa Allah godiya, Allah ya riƙe masa ne. Godiya abin da yarinya yana take cewa la'allahu ruziqa misli fa shakar, la'alla Allah ya azurta shi ne da mace iri na, ya roƙa duk da ga yanda yake, amma yayi addu'a Allah ya bashi, ya gode wa Allah, shi yasa Allah ya riƙe ni a hannunsa. Ni kuma gani yadda Allah ya yi ni, ina ganin ni ne nafi kowa a cikin mata, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, take faɗa. Ta ce wa ana ruziktu mislahu fa sabartu, ni kuma Allah ya azurta ni da irin wannan mijin, yau ga yanda yake a halitta, fa sabartu, na yi haƙuri. Shi fa shakara, ya gode wa Allah, ni kuma fa sabartu, na yi haƙuri. Shi ya gode wa Allah, ya tsinci dami akala. Ni kuma Allah ya jarabe ni ga gadarar kyau, ga matsayi, Allah ya jarabe ni da miji wanda yake ba mai fasali ba, sai na yi haƙuri tun da haka Allah ya rubuta auren nan. Ta ce wasaburu washakuru min ahlil janna, da mai haƙuri da mai gode wa Allah duk ƙur'ani ya yi bayani 'yan aljanna ne. Ni na yi haƙuri akan rashin kyan halittarsa, na aure shi. Shi kuma ya gode wa Allah da Allah ya azurta shi da mace iri na. Ni da na yi haƙuri Allah ya ban aljanna, shi da ya gode wa Allah, Allah ya ban shi. Ta ce to me damuwarka kai? Ta ce afala arda bima qasamahu Allah li, shikenan ni yanzu haka zan zauna ba zan yadda da abin da Allah ya raba min ba. Allah ya riga ya zaba mini miji irin wannan, to zan kashe auren ne? Zan ce a'a ne? Wannan bawan Allah yake cewa fa ajazani jawabuha fa wadaitu wa taraktuha. Amsar da ta bani ya burge ni, nace kai yarinyar na akwai basira. Haka na tafi na zuba ido na ƙyale ta. Mai littafin Tuhfatul Arus shafi na 147 ya kawo wannan kissar a cikin littafinsa. Wai me ma'anar wannan? Ma'anarsa shine zai iya yiwa Allah ya ɗora mace, kyakkyawar mace, ta faɗa hannun wanda yake gashi gashi nan. Da yawa za ki gani in kin ga ga yadda miji yake, in kin ga matar sai ki ce wai wannan ya aka yi ta faɗa hannun mutumin nan. Ita ma haka Allah ne ya bata shi, ta gode wa Allah, ta yi haƙuri, shi kuma ya zaɓe ta, Allah ya sa ya tsintuwa. Allah muke roƙo ya ba wa matanmu haƙuri, Allah ya ba su juriya da zama da mijin da Allah ya azurta su da shi. Matuƙar yana da addini, to zance ya ƙare. Da haka kada a zo a ƙiyin aure ga addini, mutum ya sa ra'ayin sai mai kaza sai mai kaza. Kuma namiji ma duk yanda yake, in Allah ya taimake ki mai kulawa ne, ai yanzu zaki gyara shi, ai yanzu yanzu zaki gyara shi. Ƙwarai kuwa, in bai da tsafta ki sa ya rinka tsafta, in bai da kula ki sa ya rinka kula.
In baya wankan kirki, ki sa ya rinka wanka. Yanzu yanzu sai ki fidda shi cikin maza, ki ga har wata ma tana farautarsa. Ashe ke kika gyara kayanki. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya muku albarka. Ai wani da kafin ya yi aure a wargaje, a lalace, yanda kika ga tsumma haka yake a titi. Wasu suka ce ku rabu da shi, bari dai ya aure, Allah dai ya sa in ya yi aure ya samu mace mai kulawa. Lokaci ya je aurensa. Ai mutumin nan bayan wata ɗaya, wata biyu da aka sai ga mutum ya fa canja, har wani kyalli yake yi, yana wani haske haske. Eh, Allah ya bashi mata ta gyara shi, ba albashi, ba albashi yake biyan ta ba. Mata suna da wannan, Allah ya musu wannan ni'imar. Idan sun, amma fa idan sun ga dama. Yawwa, Allah ya rufa asiri. Tayyib, karatunmu na gaba yau shine neman aure. Neman aure a musulunci shine al-khitbatu. Yaya ake neman aure? Ki gaya wa ɗanki da zai nemi aure, ke kuma da za a neme ki da aure, ki san da wannan. To, muna fatan Allah ya sa mu shiga wannan karatu a sa'a, kuma Allah ya sa ya haƙuri da abin da za a ji. Babban dai abin da ake nema a cikin aure albarka. Ana neman albarka ne, in an samu shi kenan. Abu na farko kafin a yi aure akwai marhalatu ta'arruf, matakin sanin juna tukunna. Lalle ne wannan kafin a fara neman aure sai an san juna. Me an san juna? Wai ka ma san matar da zaka je ƙofar gidan nasu kana neman ta? Ke wai mijin da zaki bari, saurayin da zaki bari ko bazawarin da zaki bari ya neme ki, kin ma san shi? An yi bincike a kansa? Abin da nake nufi, ba a barin wani ya zo yana fara zance da ‘yar ku sai kun san shi, sai kun yi ta'arruf. Kai, kar ka je ka jefa kanka neman aure a wani gida baka sa aka maka bincike ka gane yarinyar nan ya take ba. Lallai ne sai an samu at-ta'arruf kafin al-khitba. Abinda ake nufi wannan shine a duba shin wannan yarinyar ta cancanta ta zama matarka? Ke ma ki bincika ki ga wannan yanzu wannan mutumin ya cancanta ma ya zama mijinki? Yanzu wannan shine abokin rayuwarki da za ku haɗa rayuwa har abada? Wannan yanzu da yake zuwa miki shine uban 'ya'yanki, da shi za ku yi 'ya'ya har da jikoki da tattaba kunne? Yanzu wannan kin yadda za ku yi ta rayuwa har mutuwa? Dan a musulunci a niyya in an yi aure aya ce mutuwa. Ke kin yadda wannan shine babbar magana ce fa, kafin ki ba da wani dama ya zo gidanki fa. Kai ma fa kafin ka shiga ka nema fa ka yadda, ka yi bincike akan halinta, ka san tsoron Allahnta, ka san haƙurinta, ka san juriyarta, ka san kaiwa zuciyarta nesa, za ta iya ko ba za ta iya ba. Ko mai auren ɗanɗano ce, ɗan abin da aka samu in an tsotse miji a gudu. Ke kin san wannan baya shaye-shaye? Kin san wannan mai riƙe amana ne? To dai so kun san wannan. To akwai hanyoyi da ake bi a san mace. Na farko dai a ganta, annazaru. Idan an ganta, kana ganin mace namiji, to abu na biyu sai ka yi al-istikhara, ka ba wa Allah zaɓi. Ya Allah, ga yarinya wance kaza na haɗu da ita, na hango ta, na ganta, Allah idan alheri ce gare ni, Allah ka bani ikon shiga neman ta kuma ka sa ta zama matata. Ke ma da kika gan shi kika ga ya miki, to kar ki fara magana, kar ki sa a yi magana, ki kama addu'a al-istikhara. Ya Allah, idan wannan mutumin alheri ne a gare ni a rayuwata, in zama matarsa ta aure, shi ma ya zama mijina, Allah, Allah ka tabbatar. Idan ba alheri ba ne, ya Allah, duk yanda nake son mutumin nan, ya Ubangiji Allah ka canja min da wanda ya fi shi alheri. Abu na uku, ka gaya wa zuciyarka cewa ya ke zuciyata, ina so ki yarda mini, ga wata baiwar Allah da na gani ina so. Ka gaya wa zuciyarka, lalle ka gaya zuciyarka wannan. Ke ma ki gaya zuciyarki. Me ma'anar gaya wa zuciya?
Wannan saurayin ya kwanta miki a rai? Shine gaya wa zuciya. Wannan yarinyar ta kwanta maka a rai? Saboda wallahi duk wanda ya je ya auri yarinyar da bata kwanta masa a rai ba, to zai zalunce ta ko an ɗaura auren nan. In ta ci sa'a ta samu daraja ta 'yar aiki, in ta ci sa'a ya ba ta daraja irin da ake ba 'yar aiki a gida. In bata ci sa'a ba, 'yar aiki ma sai ta fi ta matsayi a gidan nan. To, kai ma haka. Kar a zo a kawo maka mace kawai hankalinka bai kwanta ba, a mamanka ne ta gaya ma, a babanka ne gaya ma, a aboki ne ya tallata maka cewa wannan yarinya tana da hankali kaza kaza kaza, amma kai daga ganin ta hankalinka bai kwanta ba, zuciyarka baka karɓe ta ba, to ka ba da haƙuri kawai. Abu na huɗu na ƙarshe, istisharatul uqala, neman shawarar masu hankali. Duk wacce za ta yi aure ta nemi shawarar masu hankali. Na ce uqala, masu hankali, karki je ki nemi shawarar mahaukaci ko mahaukaciya, kawarki mara hankali, kawarki mara tsari, ki je wai kina neman shawararta akan auren da zaki. Karki haka, kai ma karka haka. Wannan abubuwa da ake kula da mace kafin aure ta, al'amura na addini, a kula da addini da hali da kuma zamantakewa. To bari mu fara da kallo. Yana da kyau duk wanda zai auri ɗaya a cikin ma'aurata, namiji ko mace, ya fi ƙoƙari ya ganta, sai dai in shi makaho ne, ke ma sai dai in ke makauniya ne. Kar a tukuikuyo miki miji baki taɓa ganin sa ba, kurin muryar mutum kike ji, ashe makale muryarsa yake, muryarsa ashe kamar drum take in ana tura shi. Kawai kika je ki aure shi, in an zo watakila kun haɗu fa a samu matsala. Haka kai ma namiji, musamman namiji, ku daina gaggawa kuna auren mace ba ku ganta ba. Kuma na gaya muku, ganin waya, ganin hoto ba abin dogaro ba ne a wannan zamanin, babu tabbas. Yaudara 10 da 100 ana yi a cikin hoto. Yanzu yanzu mace za ta shiga wayarta ta gyara kanta, ta yi wa kanta kwalliya, abin da duk ba ta da shi ta sa wa kanta. In ta rena ma hankali ta tura ma dukka buka gigita. Wani ma ya je ya ɗauko hoton wata yarinya ya sa a wayarsa, da ya zarar zai buɗe waya sai a ga hotonta, wai budurwarsa ce, ashe hoton wata aljana aka sa masa. Wallahi kun san abin da 'yan mata suke yanzu? Rashin tsoron Allah ya kai ga mace tana hira da saurayi, in ya ce ta tura mai hotuna kawai ta ɗauko hoton wata kyakkyawa ta tura mai, ya bi igigita, shi fa ya ɗauka da wannan yake hira, ashe ita kuma gata gata nan ne. Saboda sun rena mazan. Ta tura masa hoton wata ba ita ba. Akwai wani kes da aka kamun kwanaki, kai Allah sauƙi, Allah dai sauƙi. Ta tura mai hotunan ƙawarta, wata ƙawarta ce masha Allah, yi ta hira da ita, ya ta turo mata kuɗi. Allah, Allah ka raba mu da yaudarar 'yan mata. Allah ka kiyaye samarin wannan zamani da yaudarar 'yan mata. Turo mun pics, turo mun pic ɗinki, wai pic ma ba za a ce picture ba. Sai ta tura mai hoton ƙawayenta, ƙawarta. Yana ta tarawa, iya ta ajiyewa, iya ta tarawa, iya ta ajiyewa. Shi yasa ina ja miki kunne, ba kowace ƙawa ne za ki ɗauki hotunan ki kina tura mata ba. Wallahi yanzu ƙawaye kasuwanci suke da hotunan abokanansu. Za ta je ta cin kuɗin wani da hotonki. Kar ki yadda. Wance turo mun hotonki, a ba komai dai, hawa ke kuna haɗuwa kullum ai. Wata rana mutumin nan mai wayo ne sai ce yana so su yi bidiyo call. Yana so ya kira ta a waya, ta ganta ya gan shi, ta gan shi ya ganta. Ta ce ba ka ganni ba, ba ka ga hotuna ba ba. Wallahi shi dai yana so da ya ganta ne. Ta ce to da Allah ka ɗan jira, ina da yan uzurruka da yawa, amma dai zan kira ka ƙarfe kaza, in ka ga flashin ɗina ka kira ni.
'Yan mata 'yan son banza, sai dai su yi flashing a kira su. Kin san me ta yi? Sai ta tafi gidan ƙawarta ta ce, "Dan Allah wance, dan Allah, akwai wani saurayi da na sito shi, ina samun kuɗi a wajensa, hotunan ki na tura masa, dan Allah ki taimaka min, za ku yi bidiyo call da shi." Ta yi ta lallabi yarinya na, ita kuma ta yadda. Yana kira ta ɗauki bidiyo call. Hello. Yana ganinta ya tabbatar ita ce. Ita ce, "Network, network problem, network, network ba kyau." Shikenan, ya ci gaba da turo abin duniya. Ita ma wacce aka sallame ta. Shi yasa in ba ku bi shawarar malamai ba, za ku ga bacin rai, in dai wannan duniyar ce da take cike da son zuciya. Amma ƙarya za ta ƙare ai, in ta gama cin kuɗin ai za a zo ɗaurin aure. To damun ba burin ta auren ba, me za ta wawura a wajen saurayi? Ku yi haƙuri da yake ku 'yan ƙauye ne ko? To 'yan birni ne, kuma babban birni. Eh, daga shi sai Abuja ko? To a yi haƙuri na ce muku 'yan ƙauye, saboda kawai ni ina muku wannan maganar ne sai na tuno ni wai asuwa nake maganar nan ne. Kawai sai na ga kuna zare min ido ba kuma san ana wannan abun. Wannan sai 'yan birni suke yi. Tsiya ce da 'yan birni suke. Allah shiryar da ku, kada ku yadda ku shiga. Yawwa, kuma duk wacce za ta zo gurin wani zai ganta, ta zo a halittar da Allah ya yi ta. In ga wannan hudar ƙaryan da ake sawa, huda ta ƙarya, ki daina sawa. Musamman idan saurayi zai ganki, ya ganki yanda Allah ya yi ki. Kurin. Ta kun ji wata tsohuwa da kabbara? Allahu akbar. Karatun nan ya shiga tsohuwar nan kenan. Me amfanin yin ƙarya? In ka zo ka aure shi a haka yana ganin ka, ran da ka zo gidansa baka da wannan hodar, zai rena maka arziki. Kawai ka gani yadda Allah ya yi ne. Wata rana in saka, wata ran ba zan sa ba, amma dai ka aure ni a bisa yadda Allah ya yi ni, shikenan kin huta. Allah ya ganar da mu. Da haka yi ƙoƙari a gama ce da niyyar ta'ammul, da niyyar lura, a ga an gamsu za a iya aurenta ko ba za a aure ta ba. Shari'a ta halatta wa namijin da zai auri mace ya kalle ta nazartu ta'ammulin, kallo na ta'ammuli, saboda lil maslaha, saboda wani amfani da ake so a kulla nan gaba za a yi zaman aure. Amma in ba haka ba, namiji baya zira wa mace ido kallo na kwaf-kwaf na ta'ammuli in dai ba aurenta zai yi ba. Don haka hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na zura ido wa mace da ganin sha'awa da gani na ta'ammuli yana nan, ba a canja hadisin ba, amma shi da kansa ya ba da dama idan wani zai aure ki, ki ba da dama ya ganki, ki ba da dama ya ganki. Akwai riwaya daga Imamu Muslim a kitabun nikahi, babu man arada nikaha imra'atin ila an yanzura ila washiha wa kafaiha. Muslim ya kawo hadisi cewa an so nudub, an so wanda zai auri mace ya je ya ganta, ya ga fuskanta, ya ga tafuffukanta. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni tazawwajtu imra'atan min al-ansar, ni na auri wata mace cikin matan Madina. Sai manzo Allah ya ce da shi, hal nazarta ilaiha, ka kalli wannan matan? Fa inna fi a'yunil ansari shay'an, a fa cikin idan matan Madina akwai wani abu. Sai wannan mutum ya ce, qad nazartu ilaiha, lalle na ganta. Daga nan malamai suka ce ashe idan namiji zai auri mace ba laifi ba ne ya mata kallo na ta'ammul, ya lura da ita. Ya ce eh, na ganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya bashi dama. Kun ga ba a ce haram ba ne ba, kenan ba laifi ba ne ba. Shi wannan halal ne, ba laifi ba ne uba ya bar wanda zai auri yarsa Ya je ya gan ba ni sunan shi, ya bar wanda zai aure yarsa ya ganta. Ita ma ba laifi wanda zai aure ta ta gan shi, su ga juna. Annabi ya gaya Mughira dan Shu'ba da ya zo zai yi aure, wanzur ilaiha, ka je ka kalle ta fa, fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Ka je ka kalle ta, saboda da kallon ne namiji zai iya ganin abin da ke zai hada tsakaninsa da ita matar, ko kuma abin da zai iya raba wato tsakaninsu da ita, ko ya ji yana so ko ya ji baya so. A kalmar yu'dama bainakuma dan a samu soyayya a tsakaninku a bayan kun ga junanku. Imamun Nawawi ya faɗa cewa ya juzu an-nazaru liman arada an yatazawwaja mar'atan wa ta'ammuluhu iyaha. Duk wanda yake niyyar zai auri mace ya halatta ya ganta kuma ya yi ta'ammuli da lura a kanta. Hakan Imamun Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Imamu Muslim. A nan wato malamai suka ce tunda waɗannan hadisai suka zo, bai kamata mutum ya je a tukuikuya masa yarinya bai ganta ba kawai ya je aure ta. Lalle ya yi ƙoƙari ya buga mota ya je garinsu ya ganta, ta gan shi ya ganta, ta gan shi ya ganta. Wannan yana taimakawa ƙwarai. Ka ganta ba mamaki gurguwa ce, kai kuma baka son gurguwa. Ba mamaki tana ɗingishi, ba mamaki tana da harari garke, ba mamaki a cikin yatsunta akwai wanda injin niƙa ya gutsure shi, ba mamaki tana da kafta-kaftan yatsun ƙafa manya-manya ne masu albarka, Allah sa musu albarka. Ba mamaki hannunta manyan yatsu ne kamar na mai faskare, Allah sa musu albarka. Eh, albarka muke nema mu, ba wai bayani kawai nake yi. Ba mamaki kuma kaza, kin san namiji yana da iya ganin mace abubuwa da yawa da yake so. To zuwa ka ganta din, mutum zai sai mota dan Allah ba ya je ya bubbuɗe ta ya gani ba, ko ba ka ba ne, ya ce irin kala kaza yake so mai kaza. To ba laifi shi ma namiji a ba shi dama ga wani. Idan aka je aka yi auren ba a yi wannan ba, to in an samu matsala ka a tambayi kowa. Don haka a mazhabar Shafi'iyya suka ce mustahabbi ne duk wanda zai yi aure, in namiji zai aure mace mustahabbi ne ya je ganta, idan mace za ta aure namiji ita ma mustahabbi ne ta je ta gan shi. Mustahabbun lirajul wal mar'a liyara kullum minhu wa man yanghabu fil zawaj minhu. To abu na gaba, menene za a kalla a jikin mace din? Malamai suna da maganganu akan ina ne za a kalla a jikin mace idan ana neman ta da aure. Wasu sun ce duk jikinta ba inda mutum bai zai gani ba. Wannan ra'ayin Ibn Hazm ne a Zahiriya, suka ce ko ina za a iya gani. To amma wannan ra'ayin na Ibn Hazm ya saba ra'ayin Ahlus Sunna malamai, ya kuma saba ra'ayin ijma'in malamai. Ba a yadda a ce ko ina a jikin mace a gani ba, saboda za a iya zuwa da fasadi, za a iya zuwa da barna, kuma zai iya ya je ya ga wani gurin kuma ya zo ya ƙaurace mace ya ƙi aure ta. Akwai wani ra'ayin shi ma wadda malamai shi ma ba su yarda da shi ba, amma wasu faɗa sun ce duk inda yake da ƙiba da tsoka a jikinta, an-nazaru ila mawadi'il lahmi, aka kalli inda yake akwai nama a jikinta, to nan ya halatta ya je ya gani. Shi ma wannan ya saɓawa ijma'in malamai, ya saɓawa ra'ayin Ahlus sunna. Jumhurin malamai, mafi rinjayen malamai, abin da suka halatta namiji ya gani a jikin mace in zai aure ta shine fuskarta da tafukanta, fuskarta da tafuka, alwajhu wal kaffaini. Saboda manzo Allah ce almar'atu aura illa alwajha wal kaffain. Mace al'aura ce amma banda fuskarta banda tafukanta guda biyu. Kin ga fuska zai iya gani, Tafinta zai iya gani, hannunta. To idan mutum ya je ga wannan, to daman tunda ya je da niyyar neman aure ne, to bai saba Allah ba, tunda ba al'aura ba ne. Amma duk wani abu wanda ba wannan ba a jikin mace, ta je ta buɗe wa wani ya gani saboda zai aure ta, to malaman jumhuru suka ce wannan ta buɗe masa al'aura, ya aikata abin da yake haram, ko da ku auren zai yi. Wannan ra'ayi ne na jumhurin malamai, amma wasu malaman sun halatta haka. Don haka sun isa kuma duk wanda zai aure da ya ga fuskar mace, ya ga tafin hannunta, ya wadatar. Duk da wasu sukan ƙara cewa babu laifi a ya kalli wurin da ta lulluɓe shi da sutura. Zai iya kallon jikinta amma bayan ta sa sutura. Sauran jikinta duk zai iya gani, amma in ta lulluɓe da sutura. Wannan ra'ayi ne na uku wasu malamai suka ƙara, bayan fuskarta, bayan hannayenta, to kuma zai iya ganin a bayan hijabi, ya ga bayanta, ya ga gabanta, ma'ana ta juya bayan, ta juya yau gaba, duka dai in ya ganta wannan ba laifi ba ne, in ji su da faɗa, Allah musu rahama. Suka ce ai an samu wani salaf cikin magabata zai auri wata yarinya, ko cikin 'ya'yan sahabbai ne, sai ya yi dabara, sai ya je ya faki idanta, ya faki idanta, tana tahowa daga can ƙarshen layin nan, shi kuma yana zaune kawai ita yake ta kallo, ita bata san yana kallonta ba. Ya ƙare mata ganin yadda take tafiya. Daidai ta zo inda yake sai ya juya kai kamar ba shi yake ganin ta ba, tana wucewa sai ya ƙura mata ido, yi ta kallonta, yi ta kallonta, har sai da ta ɓata. To kun ga a nan ya ganta tana tahowa, ya ganta kuma ta juya, kuma ba mamaki tana cikin hijabi ta rufe jikinta, amma dai ya ganta. Suka ce to irin wannan gani ga wanda zai auri mace to ya halatta mata, amma in ba aurenta zai yi ba, ya zura mata ido tun daga can tana tahowa yana ta kallanta, nazartu ta'ammulin. Haka in ta juya ma yana mata kallo nazartu ta'ammulin. Imam Nawawi ya ce wannan haram ne, bai halatta ba, amma mai neman aure ya halatta. To amma abin da malamai suke cewa, duk wanda yake so zai ga yarinya in zai aure ta, to kar a gaya mata, shi yafi. Kuna ganewa? Idan ɗanki zai je neman aure yana so ya ga yarinya, to kada a gaya mata zai zo, kuma kada ta san cewa zai zo zai ganta. Suka ce saboda abubuwa guda biyu. Na farko dai akwai kunya ga 'ya mace. Idan ya zo ya ganta bayan an sanar da ita, wance wane zai zo zai ganki, sai aka sanar da ita zai ganta, to sai ya zo ya ganta kuma sai kai ba ta yi masa ba, to ya za a yi? Dan Allah bai sa ta kunya ba, ta kiran waya, ya gajiya, ka isa gida lafiya dai, to ya ka bar hanya, yaya lafiya, yana isa, alhamdulillah, da Allah zan kira ki daga baya zan miki magana. A bai ji daɗi ba, baki masa ba. Dare yayi ta daɗa kira don ta ji labari, yaya aka yi, yaya gidan, to ka koma lafiya? Sai ce na ce miki zan kira, ki haƙuri da Allah. To duk namijin da kika yi masa haka, na ɗaya ya zubar da ke, na biyu ya zubar da ke, to in kina da kunya kake koma na uku, ajiye wayarki. Ni ba zan ce ki goge layinsa ba, amma fa kar ki siya kanki wulaƙanci, kar ki takura masa. Da kin masa da shi zai kira. In da kin masa yana koma zai ce ina gajiya lafiya, wallahi yanzu na dawo gida, to alhamdulillah, ya na baro ku dai, to ya gida ya yara, to alhamdulillah, bai shi zan dawo ne, in kin je shi zai dawo. To kin samu shiga kasuwa ta shiga. Eh, Allah waddi lumu, eh, lumu kam jaba ke. Amma in kika ji shiru, ya zo ya ganki sati ɗaya shiru, kina ta sa tsammani kin hadda zuwa ki sai karago da kuli-kuli a raba miki sadaka, kin yi babban kamo, shiru, wala wannan tsuntsun bai kamu ba, fir gelfiri geldilli. To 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 yalla. Da haka alamun yana so ya yadda shine ya dawo da wuri.
Haka namiji yake. Idan baya so, to daga mu'amala ma za a ga baya son. Daga mu'amala. Wani lokacin kuna damun kanku, sai ku rinka yin abu kamar ba kwa ganewa. Wato daga mu'amalan mutum zaka fahimci yana yi da kai ko baya yi da kai. Wani namijin baya bayani, shiru kawai shine amsarsa. An gane? Shiru shiru shine amsarsa kawai. Da kin ji shiru kin ji diɗin, to kawai ya ishe ki ki gane amsa, a nemi wani ba shi ba, shi bai zai sake dawowa ba. Amma wasunku su ba sa fahimta a cikinku, da yawa cikin mata ba kwa ganewa. Akwai masu toshashiyar ƙwaƙwalwa. Dan mutum ya zo neman ki, sai ki ce wai yaushe zai dawo? Shiru shiru, yaushe zai dawo? Shiru shiru, yaushe zai dawo? Bai da ra'ayi ne. Kuma namiji galiban ba za a yi masa tilas ba, ba za a matsanta masa a ce dole dole sai ya koma sai ya karɓa ba, bai zai yi ba. Ina fatan kuna fahimta. Don haka ku yi ƙoƙari ku rinka lura, ku rinka sani ya kamata, kuma ku rinka ganewa. Kar mace ta saya wa kanta tozarta, ta saya wa kanta wulakanci, ta saya wa kanta kaskanci da kuma ainihin wato ci baya. Fata na Allah ya sa iyayena mata suna fahimta, suna ganewa. Don haka akwai kunya, shi yasa wasu suka ce kar ma a gaya mata. Ya zo ya ganki, ba a san ma me ya kawo shi gidan ba, ba a sa miki rai ba. Wannan shi yafi. Abu na biyu shine akwai kwalliya, kwalliyar ƙarya, wanda a nan da yawa maza suke rubtawa, da yawan maza a nan suke rubtawa. Kai da zaka je auren yarinya, ka ce a gaya mata ga kanan kana zuwa, babanta ya gaya mata, uwarta ta gaya mata, to je ki wanka, je ki kitso, maza maza je ki masa lalle, je ki yanke farce. A'a, to ashe ka zama ce da bata kitso, ashe farce bata yankewa, ashe ba lalle. Je ki nemo aron zanin wance, eh, takalman ki sun suɗe, kar ki je masa da su, je ki samu takalma sababbi na wance, ɗauko gyalen wance. Mu je falon nan a canja kujerun nan, a shimfiɗa kafet, lulluɓe tsummo karan can, kar ya zo ya gansu. Oh, cuwa-cuwa, ƙungiyar cuwa-cuwa limited kenan. Dan Allah ina tambayan ku, ana haka ko ba a yi? To yanzu yarinyar da ka zo yanzu da ta maka wannan abin, a haƙiƙanin gaskiya da ka zo ka same ta haka take? Canjawa ta yi a ranar. Kana tafiya sati ɗaya sati biyu za ta koma cikin tsummo karanta, tara gashi babu gyara, ga uban farce, ga datti a cikin farcen, ga tsummo kara, ga rashin wanki da guga, ga kaza ga kaza, ɗakin ta baya shigowa datti da ɗoyi, ba abin da babu. Allah dai ya sauwaƙe, subhanallahi inna lillahi, abin ba kyan gani. Haka take. To ka zo za ka aure ta, an je an nuna mata. To abin da malamai suke cewa, kada namiji ya yadda ya nemi auren yarinya a ranar sallah. Ƙwarai kuwa, duk wanda ya nemi budurwa wai a filin idi, wai a bikin sallah, wai a nan wai zai tsinci yarinya, an kar ka, an gama da kai. Ka bari sai an gama idi, an gama barka da sallah, an yi komai, kowace ta koma yadda Allah ya yi ta. Ka tarar da ita a bakin kasuwa ta je sayan tattasai da tumatir da rabin zani a dangale, ga kafa can ba a wanke ba. Ko ka tarar da ita ta je ɗiban ruwa a famfo. Shi ne bayani. To in ka kama ta a nan, to shi ne ka ganta a yanda take, ta maka a haka, to idan ta ƙara kwalliya sai ta ƙara maka kyau bayan kyau. Don haka wannan shawara ce malamai suke bayarwa, in kun ga dama ku yi.
Duk wanda zai, amma ba yadda za ku yi ba. Gaskiya ba za a yadda ba. Da wahala mutum wai a ce wani saurayi zai zo neman yarinya ba a gaya wa yarinya a gida ba, ba za su yadda ba. Dole a gyara falon babanta, in ba a gyara ba nan kai ya zo ya ga ƙazanta, dole a sa ta je ta yi kitso, a'a ta gyara, a'a ta yanke farce, a'a ta saka lalle, a'a ta saka turare na ƙarya da ba ta sawa a da, ta yi gashi nan dai. Wannan dai dole sai an yi. To matsalar shine ana zaɓen cimin dare ne. Yarinya ta gama kwallayewa ta tas, sai bayan ka aure ta kaje ka ga ashe kamfanin ƙazanta ka auro. Ƙazantar ma na kamfani ne na gaba ɗaya ka auro. Allah shirya. Idan aka ganta ba a gaya mata ba, shi yafi gaskiya. Kuma Allah ya ba wa namiji shari'a, wato hukunci, ya iya yin wannan abin, ya kula da halinta na halitta da na ɗabi'a duka, alkhalqiyya da alkhuluqiyya. Idan ya ga abin da yake so ya aura a jikinta, to ya aure ta. Idan kuma ya ga abin da baya so, shikenan, ba sai an gaya mata ba, daman ba ta sani ba. Ya je ya ganki, ya zubar da ke, ba za ki ji haushinsa ba. Amma ya zo gida an sai ruwa na 2000 an bashi, da ma ya zo tafiya sai ce samin sauran a leda. Kin san haka samarin zamani suke, in kika sai masa lemo ya dan kurba, aka sai masa ruwa ya dan kurba, aka dan masa kek ya dan taba ɗaya biyu, ga kannanki suna ta kuka a basu, kin hana su, ashe saurayi zaki kaiwa. Aka dan soya masa kaza ya dan bantari cinya ɗaya, in ya zo zai tafi sai ki je yana cewa da Allah akwai leda ne? Akwai leda ne? Ce me za a yi da leda? Yace sai ya ce zuba min wannan. Wataƙila in ya ɗebe ya tafi bai zai sake dawowa ba. Ya ce da asara gwara gida da ci. Mazan wannan zamani kenan, ba sa wasa in sun samu kayan banza. Ƙwarai kuwa, karɓa suke abinsu da ƙarfinsu. Allah ya rufe asiri. Da haka ke ma idan ya zo ya ɗauko wani abu ya baki dunkulallun kuɗi haka a jikin rafa ɗinsu, kina ganin tudu aljihunsa da ya ɗauka ya baki, ce a hadda wahala, na gode, Allah ya sa ma ya gama miƙowa kin gama godiya. Ƙwarai kuwa. To kya bari ki sakaci, in baki karɓa ba fa, ai kin ga kin bar banza ta wuce miki. Karɓi kawai ki gode wa Allah, ki je ki ce ya Allah na gode maka, dama ina cikin talauci, Allah ka kawo min rabona. Yawwa, to wannan babu laifi. Allah ya sa kuna ganewa, Allah kuma ya sa kuna fahimta ta. To wannan kenan. Akwai matan da gaskiya ya kamata a kula, su ba za a aure su ba. Za mu yi bayani a kansu insha Allah. Ballagazazzun mata marasa kimtsi, marasa tsoron Allah, alma'ilatu al'ariyatu alma'ilatu almumilatu ru'usuhunna ka asnimatil buktil ma'ila. Mata masu sifar yan wuta kenan, masu cire gashi a waje, masu sanya abubuwa na fitina, ƙarin gashi na ƙarya da saka soso a jikinsu a gaba da baya, ƙarya dai. Yanzu akwai zani na mata da ake sayarwa. Ku yi haƙuri, ba tonan asiri nake muku ba, amma a yi haƙuri saboda a daina yin yaudara, bai da kyau. Zani ne ana sai da shi da katifarsa, sai mace ta je ta saya sai ta ɗaura shi cunkus haka, amma ƙarya ne, ba haka take ba. Ta je ta siyo abin nan soso-soso da ake sawa kala-kala, ta fidda kanta daga halittan da Allah ya yi ta, ta canja saboda ta yaudari namiji. Ta je kasuwa ta siyo gashin ƙarya, ɗan gashin nata ɗan kirit mai albarka ba ta yarda da shi ba, sai ta je ta siyo wani na kasuwa, sai ta sa hular gashi in za ta fita ko saurayi zai zo, ki ga gashi har kunnanta, ki ga tana magana gashi yana ta zubowa nan gefenta da kafaɗarta duk gashi. Ashe gashi kam na hula ne, gashin Ciwa-ciwa Company Limited.
Ya naga kina ta fushi, kina ɓata rai ne? Ni ba da ke nake ba ai. Ni dai na faɗi gaskiya ne, ku daina yi, matan musulmi. Yanzu miji kin zo kin aure shi, kullum kina sa masa wannan abun, kullum zai zo sai kin sa wannan abun. To ranar da ya aure ki ba ƙarya ta ƙare ai. Kun kashe kuɗi, an yi hidimar biki, an yi komai, ya shiga gida ya ga ba haka kike ba. Wasu a cikin mata, Allah bai mata halitta kaza ba, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Ki bari a matsayin baki da shi, wani ya ganki a haka ya zo ya aure ki, wani irin ki yake so a haka din. Amma zur, shaidar zur, ƙarya haram ne, bai da kyau. Da masu saka takalmi sakadali, takalmi mai tsini, haram ne shi ma, sai dai in mijinki zaki sawa ƙwarai kuwa, mai tsawo haka, yayi tudu yayi tsawo. Shi kuma illarsa, haramcinsa shine idan mace ta sa yana kada jikinta ne, sai ga tana gwarmaɗau gwarmaɗau idan tana tafiya, gwarmaɗau gwarmaɗau haka take yi. To wannan gwarmaɗe gwarmaɗen da take yi dan a kalle ta ai haram ne ai. Kuma tsakani da Allah haka tafiyar ta take? Ko ta sa ne don ta ɗauki hankalin mutane na ƙarya? Ku daina yi. Tana tafiya akan siminti ana jin was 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 was, sai ta je gida ka tarar da kamfanin ƙazanta ka auro. Wata kuma gajeriya ce, Allah ya rubuta ta cikin gajeru, amma bata yadda ba, sai ta je ta nemo takalma masu tsawo, masu tudu. Kullum takalminta mai tsini mai tudu, wai dan ya ƙara mata tsawo. Ai da kin je mai waldan unguwarku ya waldato kafarki ya ƙara miki tsawo, da ya fi miki ai. Kina shirme. Wani gajeriyar yake nema. Wani ya zo neman aure ya ce shi bai son doguwa. Wa kake? Zai ce guntuwa. Ashe guntaye ma suna da farin jini, akwai masu son su. Allah ya musu albarka. Da gajeriya da siririya da guntuwa da kututtuba mai ƙiba da duka, duk Allah ya musu albarka. Amma a tsaya akan gaskiya. Allah ya ganar da mu. Yawwa, yau dai ciwaciwar ku dai za a watse ta gaba ɗaya. Eh, Allah ya mana afuwa. Allah shi datar da mu kuma ya sa aljanna ita ce makomar mu. To, malamai suka ce irin mata mai wannan, mai lalata jikinta, wanda take tana kuma ma bayyana abin da Allah ya haramta, don wannan gayyar maza take su ganta. Ta je ta sayo rigar da ba ta ba ta sa a kirjinta, ko ta je ta sayo zanin da ba nata ba ta daura a bayanta. Ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi ƙare-ƙare, ta ƙara gashi, tana ta yawo don ta tallata kanta a ganta ganin haram. Malamai suka ce ba sa wasiya a aure irin wannan matar. Duk wanda ka fahimci maƙaryaciya ne a wannan, ka ƙara gaba, kar ka sake kula ta. Kawai ka auri mace wanda Allah ya yi ta ga yanda take, kawai ka aure ta a haka, shikenan. Suka ce nusi bi adam al-iktirani bi mislihinna wa illa fal masiru ila amrayni. Kar mutum ya haɗu da wannan, in ba haka ba, in dai zaka je ka auri mace mai irin wannan bayyana ado da waye kuma adon ƙarya, to ka zama da yus, kamar alade da baka da kishi, ka yadda da alfasha ga iyalinka. Kuma duk wanda ya auri yarinyar da ba ta son hijabi, ba ta rufe jikinta, to kafa ya tsammani idan ya aure ta za ta rinka lulluɓe jikinta. Za a yi ta rikici da ita, ta riga ta saba, ita kawai kullum ta yayi. Kin yi aure baki san kin yi aure ba, kin girma baki san kin girma ba. A yi ta rikici da ita saboda iyayenta ba su koya mata sa hijabi da lulluɓe jiki ba, bal ma suna ganin ƙauyanci ne saka hijabi da rufe jiki. Da haka duk namijin da ya kai kansa irin wannan gida, ya je ya auro yar duniya, yar bayyana tsiraici, yar gele kawai, ba a rufe jiki sai bayyana tsiraici, to ya san me ya je ya aura. Wata kullum an ce ta rufe jikin sai ta ce wallahi zafi, ita kullum iska take so ta sha. Kin manta akwai zafin jahannama ai. Allah ya mutunta ki, baki yadda ya mutunta ki ba. Kuma mutum zai je aure wanda Allah zai ta fushi da shi da iyalinsa. Hanyoyin da ake sanin mace Na gaba akwai yi wa Allah zaɓi, ba wa Allah zaɓi, istikhara. Na yi bayani ɗazu. Duk wanda zai yi aure ya je istikhara. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Hadisi Imam al-Bukhari. Sheikhul Islam yake cewa duk wanda yayi istikhara idan zai aure ko zai wani abu, to bai zai taɓa yin nadama ba. Ma nadima man istikhara al-khaliqa. Sannan kuma wa shawarar makhluqina, wanda ya istikhara ya nemi shawaran abokanan wato halitta, yan uwansa mutane, ba zai yi nadama ba. Kuma Allah ya ce wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Imam Qatada yake cewa ma tashawara qaumun yabtaguna wajha Allah ta'ala illa huɗu ila arshadi amrihim. Matukar mutane suka yi shawara zuwa ga wani lamarin su, duk wanda yayi shawara idan zai yi wani abu, to sai Allah ya shiryar da shi zuwa ga abin da yake na daidai. Ibn Qayyim ya kawo wannan magana a cikin Alwabilus Sayyib na littafinsa. Idan ka zo yin shawara, to kar ka yi sai mai hankali da ahlul ra'ayi. Duk wanda zai shawara ya nemi mutumin da yake da hankali ya shawara da shi. Kuma ba a yin shawara sai da amintaccen mutum ko da amintacciyar ƙawa. Wani ya zo neman ki, za ki nemi shawarar ƙawa, to ki nemi amintacciya kuma mai hankali. Kar ki je ƙawar ki mahaukaciya, abokanan ki masu ce kai wancan wallahi mahaukaciya ne, ke kuma ki je kina bawa, kina neman shawara daga mahaukaciya. Bai ba, ko da ba mahaukaciya ne mai ɗaukan tsinke ba ko cin ƙasa ba. Sannan kuma a lalle ne idan mutum ya zo shawara, aka nemi shawararka akan wata mace ko wata ta nemi shawararki akan wani wanda yake neman ta, in kin san yana da matsala ki gaya mata. Ba a ɓoyewa in dai harka ce ta aure, ba a ɓoye aibu, al'uyubul khuluqiyya aw al-khalqiyya. Ta zo za ta aure shi, ba ta san ba yana da wata illa, ke kuma kin san yana da illa. Ai an gaya miki ma, ai bai da lafiya, ai wani kan ma larurar kaza yake da ita, kamar yana da ciwukan zamani, ciwon zamanin nan. Ga kawarki ta kiɗima, ta zo tana neman shawara, ki ce mata wance wance wanda zaki aura? Ni dai ma na baki shawara ki aure shi kawai. Me yasa ke dai kawai kake aure shi? In ta ga kamar hasada zaki mata, ki fito mata a mutum, ki ce mata to yana da ciwon kaza, amma ki je ki bincika, kar ki kai kanki cikin bala'i. Wance wane zaki aura? Kar ki aure shi. Yau me yasa ba zan aure shi ba? Baki san ba dan luwaɗi ne, ana fa zargin sa yana neman maza. Duk irin waɗannan aibuka in akwai hujja da dalili, abin da ya bayyana, malamai suka ce sai dalilin da ya bayyana, wannan babu laifi za a iya gaya wa mace. Haka kuma shi ma namiji idan ya zo yana neman auren yarinya, bai sani ba ya kiɗima, ya zo unguwa yana bincike a kanta, sai a ce kai wance za ka aura yarinya da ba ta da kamun kai, kullum maza ke ɗaukanta suna tafiya da ita, nan fa take tafiya da samari a titi, wani ya riƙo kafaɗarta, wani ya riƙe hannunta, yau wance fa har kwana take a ɗakin samari. Kai saboda Allah, a je ka dai ka bincika. Ba a ɓoyewa, kuma ba gulma ba ne. Idan akwai illa a wajen namiji a gaya masa, a gaya mata. Ita ma matan da zai aura a gaya masa, ita ma mijin da za ta aura a gaya mata. Wannan babu laifi ba ne. Wasu malaman suke cewa a iya jirwaye da kamar wanka, a talmih kenan. Mutum yana da hankali kaɗan nuna masa kawai, ba sai an fito an fasa ƙwai ba, a ɗan yi mai nuni inda zai wadatar. Wani ya zo yana neman wata yarinya, ya nemi shawarka, suka ce wai rabbuna ya fi ka sharraha. A larabci da Hausa ana nufin wance kake nema, tab Allah raba ka da sharrinta. Shikenan ka gama ba da amsa. Mai hankali idan ka zo kana neman shawarar yarinya, Shawarar za ka auri wata yarinya, wanda kake neman shawarar sai ya ce, "Ta Allah raba ka da sharrin wance." Ai ba sai an fasa baki ba, kenan tana da sharri a tattare da ita. Ina fata ana fahimta. Ko kuma wance kake so? Ta gaskiya da ka nemi wacce ta fi ta alheri. Khairuha fi ghairiha. Alheri yana watanta, da ka nemi wata ba ita ba. Ke ma sai wani ya zo ya ce miki, ke ki bari dai wani ya zo, ba wani ba. Ke yanzu wani za ki aura? To Allah raba ki da sharrinsa. Ni kam sai an jima. An gama miki magana, an gaya miki gaskiya. Wani kuma ma yana da nauyi da kunya, ba zai iya faɗan hakan ba ma. Kin zo kina neman shawara, za ki auri wani ya matsanta miki, kullum waya, ya yi wa babanki magana, ya yi wa uwa magana, ya yi wa ƙawaye, ya yi wa yayanki magana, kaza kaza. Kin je kina neman shawara. Sai wanda kika nemi shawara, daman baka neman shawara sai wanda ka yarda da shi. Sai ya ce da ke, ke ki nisanci sharri. Kin ga bai ce miki shi wannan mai sharri ba ne, amma ce ke ki nisanci sharri, ke ba ruwanki da sharri, ke kar ki jefa kanki cikin bala'i fa. To wannan mai hankali ya sani, sai ki ce nagode, Allah saka da alkhairi, ki je ki sallame shi kurum. Ina fata ana fahimta. To waɗannan abubuwan suna da ainihin muhimmanci, ku rinka kula in za ku yi aure, ku rinka shawara. Ku ba wa Allah shawara, zaɓi, istikhara, addu'a. Ita istikhara kuma raka'a biyu ake yi, a yi sallah raka'a biyu, a karanta kowace sura, sai a zo a yi addu'ar ko a cikin tahiyya ko kuma bayan an gama tahiyya a yi addu'a ko bayan an yi sallama. Ina fata ana fahimta. To amma kuma wajen faɗan aibin kar a ƙirƙiri sharri, kar kuma a ƙirƙiro abin da mutum ba yi da shi a faɗa saboda a kore masa samari. Ki korar wa ƙawarki samari, kar a yi haka. Sannan ya halatta aka ce idan wata ƙawa ta zo ta nemi shawararki ga wanda za ta aura, ba laifi ba ne in akwai wani wanda ya fi shi, ki ce da ma wani kika aura, inda za a samu alaƙa da shi, ni na fi gamsuwa da shi. Ba laifi ki ba wa ƙawarki shawarar mijin da za ta aura. Haka kuma kai ma in ka zo neman wata aure sai aka ce maka ga wance, ka zo kana bincike a kanta, sai aka ce kai da dai ka nemi yar wani. Duk wanda ya ce ma da dai ka nemi yar wani, to akwai wani sharri da ya sani ko matsala da ya sani akan wannan yarinyar. Allah ganar da mu. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Fatan mu Allah ya sa mana albarka, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Insha Allah ta'ala a gobe za mu shiga magana akan neman auren gadan-gadan, yaya ake yin sa a shari'a, yaya musulunci ya tanadar mana, saboda da yawan mutane wasu neman auren ma gaskiya ba su iya ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum.